الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Yau abin da za mu karanta shine a wannan gaba ta 38. Abin da ake nufi da jard shine wannan karatun da nake gaya muku nan. Ka karanta wani littafi tun daga farkonsa har ƙarshe, ka tsarge shi. Amma kitab ne mutawwal, littafi ne mai tsawo. In ka tsarge shi kuma za ka fitar da 'yan fa'idoji da abin da ka ƙaru. Yanzu ga misalin karance Fathul Bari, za ka iya ba da jawabi a mujalladin farko yana ɗauke da a samari ya yi magana akan kaza da kaza da kaza da kaza. Da ka mujalladi na biyu ya yi magana akan kaza da kaza. Yanzu wannan Hilyat Ɗalibul Ilm in ka zauna karance shi a kwana 3, za ka iya rufe ido ka ce littafin ya yi magana akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza, daidai gwargwado iya yadda uwata zakira, ƙarfin ƙwaƙwalwa ka za ta iya tuno maka. To yana cikin abin da yake taimakawa ɗalibin ilimi ya samu karatu shine jardul mutawwalat. Ka samu littafi mai tsawo ka karance shi, kai jaradinsa. Min ahammil muhimmat li ta'addudil ma'arifi wa tawsi'il madariki wa istikhraj maknuniha min al fawaid wal fara'id wal khibrati fi madhann al abhath wal masail wa ma'rifati tara'iq al musannifin fi ta'alifihim wa istilahihim fiha. وقد كان السالفون يكتبون عند وقوفهم بلغ حتى لا يفوته شيء عند المعاودة، لا سيما مع طول الزمن. ما لا يتي الله مسرهما. Wannan jardul mutawwalat min ahammil muhimmat ko abubuwan da suka fi komai muhimmanci ga kai ɗalibin ilimi, ba ina magana ɗan kasuwa mai tara kuɗi ba. Li ta'addudil ma'arif, yin jardul mutawwalat, karanta waɗannan littafai masu tsawo zai sa ka samu ma'arif, jami ne na ma'arifa, ma'arifa ma'arifa kathir, yani tastafidu bi ma'arif kathira jiddan. Ka karance wancan a nahwu, ka karance wancan a mantiq, ka karance wannan a balaga, ka karance wannan a mustala, a wancan a tafsiri, a wancan a usulul, a wannan usulul tafsir ko ulumul hadith ko fiqhul muqaran, asira, ha tarikh, rijal, tadwin. Zaka samu ma'arif muta'addida wa tawsi' al-madarik, al-idrak, riskarka zai zama mai faɗi. Za a kwalwarka tana risko abubuwa da yawa, dan da an taba kwakwalwarka in an bincike ka wani abu zaka ga tana kamar irin wannan abin nan din irga kuɗin nan ne far yana bi, kowace ya taba ta saboda ka yawaita karatu. Wasu maknuniha, kuma da fitar da abin da yake ɓoye shine maknun na ilimi, min al-fawaid wal fara'id, na fa'idoji da abin da suke fara'id. An ce fara'id jam'i ne na Farid, abin da ke ƙwaya ɗaya wanda yake faridun min nau'ihi, abin da yake wato kadaitaccen abu saboda falalarsa da muhimmancinsa. Sannan za ka samu alkhibratu fi mazanil abhasi wal masail, za ka samu khibra, kwarewa, experience shine khibra. A wurin da wato ake bincike din, wurin da ake zaton samun bahasin al-abhas wal masail da kuma matsaloli. Wa ma'rifati tara'iq al-musannifin, da gane hanyar ko hanyoyin da malamai masu rubutu suke yi fi ta'alifihim, wajen rubutun littafin su, wasilahihim fiha, da istilahin su. Wa qad kana as-salifun, as-salifun jam'i ne na salaf, alladhi salaf, waɗanda suka gabata sun kasance yaktubuna inda wuqufihim, suna rubutawa in sun yi karatu, sun yi karatu mai tsawo mala, inda wuqufihim, inda suka zo tsayawa sai su rinka rubuta balaga. Kaga wannan balaga, magabata in mutum yayi karatu, ya karatu, ya karanta littafi, ya gaji, zai je sallah, zai je cin abinci, sai ya ɗauki biro ko fensir, daidai inda ya tsaya sai rubuta balaga, alama kenan. Hatta la yafutahu shay'un inda al-mu'awada, saboda kar wani abu ya kubuce mana yayin da ya dawo karatu. Saboda in baka sa alama ba, wasu shagulgula suka ɗauke ka, sai ka zo kai ta neman ina ka tsaya. Kenan daga yanzu mun gane cewa duk inda muka tsaya a karatu sai mu rinka sa me balaga, yani ka anna alqari'a balaga min huna ila huna, ya isa nan. Wannan aikin salaf ne masu karatu, la siyama ma tuli zamani, Musamman ma littafin da ka karanta shi sai ya ɗauki lokaci mai tsawo za ka sake dawowa. Kuma ina so na baku shawara shi ma da zai taimake ku wajen samun karatu ɗin daidai gwargwado a matsayin yanzu da Allah bai ɗora muku nauyi da yawa ba. Duk wanda ya sai littafi a labirarinsa zai sa shi, to ka yi ƙoƙari kafin ka shigar da shi cikin jerin littafai ka karance shi. Akwai labirari kala biyu ne, akwai inda zaka ajiye sababbin littattafai, akwai tsofaffin littattafai. Tsofaffin littattafai daman ka san su, ko da kuwa littafi ta hanyar yin tasaffuh ne. Abin da ake nufi da tasaffuh shine haka, shine tasaffuh, ka buɗe haka kana dan ganin anawin din haka, okay, akwai magana akan kaza, al-mutlaq wal muqayyad, okay, a kaza kaza. Wannan tasaffun yana da amfani saboda ka gama haka ka ajiye, da zarar wata ran ka zo kana binciken wata matsala suka ce, ah, ai na taba ganin matsalar nan a cikin wannan littafin alwadai, eh, shafi ne ba zan iya tuna ba amma zan iya dubuwa. To amfanin tasaffuh kenan. Sannan akwai abin da malamai suke faɗa, ka'idar littafi. Abu na farko, kana sayan littafi zaka duba shi kaga sunansa, kaga waye yayi, waye yayi, zaka iya sanin malamin, karfinsa da rashin karfinsa, da aqidarsa da rashin aqidarsa. Sannan abu na biyu, abin da ake yi, in ka ga dama sai ka buɗe ƙarshen, sai ka buɗe content da content, ma'ana alfahris, ana ake gane abin da littafi yake kunshe da shi. Sai ka karance, alal akalli ko da kana lalaci ba za ka iya karance littafi ba, to ka karance content din, abin da ke ciki, bayani akan kaza da kaza da kaza. Amfanin wannan, wata rana in bincike ya zo ko aka ambaci wata matsala, a to ai ka taba karanta wannan matsalar ko a cikin wani littafi. Allah yana yi wa ƙwaƙwalwa albarka, sai ga ta yi idraki, ta riƙe ina ne. Kana buɗe littafin sai ga ka samu. Kuma yan ƙananan littafan da kuke gani kuna renawa, mai ƙaramin littafin da ake sai da shi 200 ko 150, sai je ya binciken da wallahi sai kai shekara 20 baka gano wannan binciken ba. To amfaninsa shi ma idan ka karanta irin wannan ƙananan littafan, muna ce da su irin chocolate haka, idan ka karanta su sai ka duba can maraje ɗinsa. Me maraje? Wato inda ya je yayi, wato inda ya karanta shi ma ya samu wannan ilimin. A maraje ɗinsa zaka iya ganowa, a oke ya karanta Fathul Bari, a oke ya karanta Umdatul Qari, oke ya karanta kaza, ya karanta kaza. To ka samu karuwa, ashe shi ma waɗannan littafin ya duba yayi wannan littafin. Kun fahimce ni? Sai abu na biyu, duba muqaddima. Wannan wajibi ne. In dai ka sayi littafi ya kamata ko da ba za ka karance shi duka ba, to waɗannan abubuwa guda uku sai ka yi su. Muqaddimar mai littafin nan ka karanta ta tsaf, dan wannan ne zai baka daman ka gane dan me yasa ya littafin ko me manufar yin littafin. Kenan zaka duba bangon littafin da mai sunan mai littafin, ka duba Paris abin da littafin yake ɗauke sannan da muqaddima. Wannan in ba za ka karance shi ba kenan sai ka soke shi ka ajiye shi har zuwa lokacin da za ka buƙace shi. Amma abin da aka fi so, in dai ba mai yawa ba ne, ba mutawwal ba ne, kurun ka ajiye sai ka gama karance shi tas, sai ka sa shi a layin cikin littafai na maktaba. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma yanzu ɗalibi zai ka sai littafi, kana ganin bangonsa a gurin mai sai littafi ya burge ka, kana siya da kai shi maktaba, zance ya kare, ya buya wallahi. Sai ka zo ka tara kai sai littafi sau biyu. Ni wallahi ya same ni da yawa. Idan mun je ma'arad kamar a Madina haka ko Maka, idan an zo ana sai da irin gwanjan littattafai ko kuma irin baje koli na littattafai, ɗalibai haka ana zuwa sai ka tare kuɗin ka shekara guda, tunda littafi shine jarin ɗalibi. Sai mu je mu ta sayan littattafai, mu ta sayan littattafai, mu ta sayan littattafai. To idan muka dawo da su jami'a ɗakin mu, to ba mu da lokacin da za mu zo mu bi su sai mun karance, saboda karatun aji wahala. To sai ka tarawa kana zuba su a kwali, sai ka tarawa kana zuba su a kwali. Wallahi sai da na dawo na tara littattafai na a maktaba, sai na ga akwai nuska da na sayi ta sau biyu yanzu, irin su Fathul Mughith, sharhin Alfiyatul Iraqi da Sakhawi, sai na ga ina da nuska uku wallahi, amma fa ba wanda zan ba ko ɗaya. Wallahi nake gaya ma, sai na ga ina da guda uku, nace subhanallah. Kuma ba wai ma bambancin matba'a ba, a iri ɗaya. To irin watakila wata na je wani ma'arad na gan shi na saya na manta, amma da lokacin da na saya na tsaya na yi jardin sa na karance shi, da na je zan saya, to ai ka sayi wannan littafin, kaga zan tuna. To yana faruwa ballanta yan ƙanana ƙananan ka sai gama wani kana da ƙwaya biyar. To amfanin littafi idan ka siye shi ko yaya ka ɗan yi tasaffuyin sa yana da kyau, ko da far ne buɗe shi haka ka ɗan duba ɗan abin da ke ciki sai ka ajiye shi. To wannan malamai suna rubuta wannan balaga din a jikin karatu, a littafin karatu, ba tulul zaman, saboda tsawon lokaci, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Tayyib. Ba lalle ne balaga ba, wasu suna sa istilahi nasu daban, ko mutum ya aro ko wata alama ko wani abu dai makamancin wannan. Amfaninsa, fa'ida shine dan kar ka manta mai ka karanta inda ka tsaya. Lianna al-insana qad yansa la yadri, ko ba ka ba ne? Ka tsaya a shafi na 45, za ka yi zuwa ka rude ka ɗauka ma shafi na 8 ka tsaya, ka koma baya, kuma akwai fa'idoji a gaba. Amfanin rubuta balaga a jikin takarda na biyu shine aka ce yayin da wani ya zo ya ɗauki littafin yana karantawa a bayanka, to ya san cewa kai mai littafin kai mai ka karanta shi. Sannan akwai wata fa'ida da yake taimakawa, duk lokacin da ka ɗauki wani littafi kana karanta sai ka ga wani hadisi, kamar misali mai littafin ya kawo hadisi amma bai inganta ba, za ka iya mai ta'aliki, ka ɗan ja layi a ƙarƙashin hadisi ka ce haza hadisin da'if, da'afahu fulan fi kaza, raji kaza. Saboda ɗulul zaman, tsawon lokaci, ko mutuwa ko yayanka kasu su karanta littafin su riƙe hadisin a matsayin hadisi na da'if, kai kuma baka yi taliki ba, amma wai kana gadara ai kai ka san da'ifi ne, ko da ka zo ba za ka istishhadi shi ba. Yana da kyau ko da dan dot ka dora mai da'if ne, in za ka iya tuno waye da'afa shi ka rubuta a koma wuri kaza wuri kaza ana aka da'afa shi. Sannan idan wani malami yayi wani littafi, yayi bayani akan wani abu, yayi sharhi akan wata matsala, to sai ka zo karanta a matsayin ka na ɗalibin ilimi, sai ka ga akwai wani bayanin da malamin shi ma bai kawo a matsayin sa ɗan adam, to za ka iya sa da pencil ko da biro ko jan biro ko green ko wani abu makamancin wannan, sai ka ɗan yi ta'aliki tunda littafin ka ne, sai ka ce wa yuzadu ala hada anna al-mas'alata kaza wa kaza wa kaza. Kuma za ka iya rubuta wa matsalar wato maraji. In na ce maraji yana nufin a ina za a koma a samu matsalar. Kamar misali wani malami ya yi littafi akan auren mutu'a, haramcinta, sai ka karanta sai ka ga a akwai wasu littafai ma da bai duba ba, to a ƙarshe za ka yin taliki duk da cewa littafin ka ne, ka ce a koma kaza da kaza, ko yayanka ne suka zo karanta za su karu, za ka karu. Ni na karu da wannan da yawa a littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani da an kawo littafansa bayan ya rasu Jami'ar Musulunci ta Madina, da aka kawo aka sauke su, sai muka je muna duba ɗalibai, za a gaba ɗaya littafan Albani masha Allah akwai taliki a jiki, ko da ba wanda shi ya rubuta ba, ka gane? In ya karanta ya karanta sai ga ya ja layi a wuri, sai ta rubutu, ta rubuta nasa ilimin, daga ƙarshe kuma sai ce a koma kaza da kaza da kaza. Haka yake ta kenan, ko bincike ya zo ya san ya samu na malamin kuma ya ƙara da me da nasa shi ma. To yana da kyau ku rinka yi wa littattafan ku haka, zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma duk lokacin da ka rubuta wani abu to yana daɗa zama ne a cikin ƙwaƙwalwarka, da haka da kai istihzarin sa kana so ka faɗa shi to sai ya zo. Abu na 39, husnul su'al. Wajibi ne ɗalibin ilimi ya zama ya iya tambaya, kyakkyawar tambaya. Wannan muhim jiddan ya akhi, muhim muhim jiddan husnul su'al. Iltazim adab al-mubahathati min husni su'ali fal-istima' fasihatu al-fahm lil jawabi. Wa iyyaka idha hasala al-jawab an taqula lakinna ash-shaykh fulanan qala li kaza aw qala kaza, fa inna hadha wahanun fil adabi wa darbun li ahli al-ilmi ba'dihim bi ba'd, fahdhar hadha. وإن كنت لابد فائلا فكن واضحا في السؤال وقل ما رأيك في الفتوى بكذا ولا تسمي أحدا. واضح؟ Malam ya ce yana cikin ladabi na ɗalibin ilimi na ƙwarai ya zama ya iya tambaya. Lalle iya tambaya yana nuna hankalin ɗalibi. Akwai muhadara mai kyau da Ali Sheikh yayi, Salih Ali Sheikh, sunanta Adabu Su'al. Adabu as-su'al, ladabin tambaya. Ɗalibi ya kamata ya tambaya, dan har tambaya ma sai an koya mana ya ake yi. To bari ku ji. Iltazim al-mubahathati min husn su'al. Adab al-mubahatha, ka lazimci ladabi na bincike akan yaya ake yin kyakkyawar tambaya ga malami. Falsima' na farko cikin ladabin kyakkyawan tambaya ga malami, ka saurare shi tukunma kafin kai mai tambayar. Kar ka zo kana surutu, malami yana bayanin wani abu, kai lokacin ma hankalinka baya wurin, kana surutu, baka ma ji bayanan da ya ba, sai ka zo ka danno mai tambaya. To ba mamaki ya gama yin wannan jawabin kenan, kai kuma ka daga hannu kai tambaya akan wannan, sai ɗalibai su ce yaya haka yanzu yanzu aka gama jawabin kuma kana tambaya, kaga baka da istima.
Ashe duk ɗalibin da zai tambayi malami akan wata matsala, musamman wanda ake tattaunawa, to ya tabbatar ya yi ilmami, ya ba da hankalinsa da tunaninsa wajen sauraron wannan malami. Abinda bai gane ba cikin jawabin sai ya tambaya. Ina fatan muna fahimta. Mumtaz. Fasihatul fahmi lil jawab. Sannan kuma yana ɗauka abu guda biyu. In ana baka amsa, ka saurari amsar, al-istima. Yanzu akwai ɗalibin da zai zo ya tambayi malami, malami yana jawabi amma hankalinsa ma baya kai, kamar yayi tambayan ne dan wani, ko kuma yayi wa tambayan kansa ne, amma ana bashi ansa kuma yana magana da wani, ko yana wasa da wayarsa, ko na makamancin wannan. La wallahi, hada laysa bi adab. Sau da yawa zaka ji malamai suna karanta, malam ya kai tambaya ana baka ansa kuma kana wani abu, kaga bai kamata ba. Ku koya wa ɗaliban ku na islamiyya da na cikin aji da wanda kuke musu daura da waye, su lazumtu da wannan ladabi, dan yana cikin abubuwan da suke ihtiramin malami. Ka tambaye shi yaga ka nutsu kana fahimta, amma ka masa tambaya ka dawo kana hira da wani, yana ƙoƙarin fuskantar da kai ko kuma baka ma jinsa. La, wannan yu'addu kharman lil muru'a, zubar da mutuncin shi ɗalibin. Fasihatul fahmi lil jawab, kyakkyawan fahimta. Yanzu akwai wanda zai zo an yayi tambaya, an bashi ansa, bai fa gane amsar ba, bai gane ta ba, ya tsaya tukun ya fahimci ansar kafin ya challenge, to amma bai gane ba, to sai ƙoƙarin daɗa yin wata tambayar kuma ya daɗa kwabawa. Wa iyyaka idza hasala aljawabu an taqula, kuma kai nesa kai yayin da ka samu amsa, bayan malami ya baka ansa sai ka ce, "A lakin na shekha fulan qala li kaza." Malami ka mai tambaya, yana gama baka jawabi suka ce, "A to amma kuma gaskiya malam wane ba da haka ya ba da fatawa ba." Ana yi ko ba yi? Ko kuma malami ya gama sauke inji, ya gama jawabi, sai ka ce, "Tab, amma ko gaskiya ni na tambayi malam wane ba haka ya ce mun ba." Sadma ma yasir, ba daidai ba ne wannan. Ɗalibin ilimi duk wanda kaga yana wannan, to kar ka jefa shi a layin ɗaliban ilimi. Ai bai karanta adabu su'al ba kenan. La, ai kuskure ne babba malam. Bari in gaya muku in ba ku sani ba, kuskure ne babba. Malami yana karantar da kai, ka daga hannu za ka yi wani jawabi, ka ambaci sunan wani malami a gaban sannan ka faɗi matsalar, ba daidai ba ne. Idan suna da wata alaka ta daban da malamin, to sai ga ba zai baka cikakkiyar ansa da ta kamata ba. Wataƙila malamin wancan ya yi kuskure, amma yana jin tsoron ya ba da ansan dan kar ɗalibai su ɗauka su je su ce, "Tab, ai wane ya maka raga-raga." To irin wannan masifa tana faruwa, ɗalibai suna yin wannan. Sai ɗalibi ya je gurin wani malami ya ba da fatawa ko a wani karatunsa, ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne, sai a zo a kawo wannan fatawar kuma ga wani malamin, shi kuma ya zo ya faɗi ra'ayinsa da fahimtarsa bayani, sai a koma a je a ce, "Tab, ai gaskiya aka ramka Allah wani ina ganin kamar baya ganin girman ka, ka ba da fatawa amma ya zo a warware ta." Duk malamin da kowaye fa cikin malaman nan nake gaya ba, kowaye in dai ya ba da fatawa, ya ji wani malamin ya ji ya ba da wata fatawa sabanin tasa, to in bai kai zuciyarsa nesa ba, wallahi tallahi wannan ya zama tabo a tsakaninsu. Kuma ko da ta daidai ne wallahi, musamman aka samu kuskure, wannan malamin yana ƙasa da shi, yana ganin na ƙasa da shi ne, la, akwai mushkila. Idan kuma malamin da ya ba da fatawa yana ganin a sama da shi ne, sai ya ce ai hasada yake masa, yana ƙoƙarin duk abin da ya kawo ne ya ce ba daidai ba. To waye ya kawo wannan sababin? Ɗaliban. To shi yasa malam yake cewa kar ka yi haka, ka tambayi malami ya baka ansa sai ka ce, "A amma kuma malam wane kaza ya ce." Khata. Na'am.
Haka ya taɓa faruwa da mu da Dr. Ahmad na UK.
To kaji.
Sannan muna zuwa Islamiyya ta Muslim Forum.
Na'am.
Bayero University.
Na'am.
Malam Sani Achir ne malaman namu.
Na'am.
To sai suka faɗa mana abu akan sallar Juma'a.
Na'am.
Idan aka yi sallar Juma'a, in muka zo ba mu samu ba a sannan, wai za mu yi guda biyu.
Na'am.
Sai muka je mu tambayi haddasana. Sai ya fara tambayar wa ya faɗa muku wannan, muna cewa su ne, sai ce ku je, ba zan ba ku amsa ba.
Kaji ko? To shi ma din da bai kamata ya ce wa ya faɗa muku ba, sai ba ku ansa kawai. To almuhim dai almuhim ku ɗaliban ilimi ne, kun fahimci wannan, sai ku nisanci, bai da kyau. In ba mutum bai daina ba, wata za a yi masa. Yawwa, au qala kaza. Mala ya ce fa inna hadha wahanun fil adabi, rauni ne wajen ladabi, wa darbun li ahli ilmi bi ba'dihim bi ba'd, kuma wannan buga kan mazuwa ilimi ne, buga kan malamai kenan.
Ka ƙyale shi, ya je ya ba da fatawa, kai baka sani ba, ka je ka sauke inji. Kowa sai je ya bincike.
Wani zan ba bugar ciki ne aka nuna.
Eh, wani guzumin kuma bugar ciki ne. Ai an ji wani ya yi ta bayani, ya ta bayani a karatun, sai a je a jeho ma, kai kuma a ji me zaka faɗa.
Shi ne abin da ya taɓa faruwa wani Jafar wata rana.
Na'am.
A nan.
Rahimahullah.
Dr. Bashir ya yi karatun mutum a kan sai aka tambaye shi. Ya halatta miji da mata su yi sallah a gida? Malam yana gida ya fito zai je limanci. Kawai sai ce kafin a tada sallah yana da bayani. Sai ta faɗa ya ce wannan tambayar an mu. Kuma Malam Abdulwahabu. An wa Dr. Sani ya ce ga Dr. Bashir so kuke kawai ku ji mun samu saɓani.
Ƙwarai kuwa.
Ku yawo da ita.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Da haka dole sai mun kiyaye da Allah, musamman ne mu ɗalibai da muke ƙoƙarin neman karatun nan. Ko iltizamu wannan adab ɗin, kuma an ga wani yana da wannan ɗabi'ar sai abin nan. Da Allah ya kiyaye. Kuma wannan shine salaf suka yi suka samu albarka a karatun su. Amma mu in ba mu yi wannan ba, wallahi karatun Allah sai kwashe mai albarka. Malam yake cewa fahadar hada, ka nisanci wannan. Wa in kunta la budda fa'ilan, in ba maka sai kai, fakun wadihan fi su'al. To kai bayanin ka dalla dalla, kamar ya wa qul, kawai ka ce wa malamin ma ra'ayuka fil fatwa bi kaza. Akram kallah, me ra'ayinka akan fatawa da kaza? Me ra'ayinka? Kaga ka ce me ra'ayinka, kenan watakila ka san ra'ayin wani. Wala tusammi ahada, ba a kiran sunan wani. Yawwa, an gane ko? Na farko ɗalibi ya zama ya iya kyakkyawan ilka'i. Kamar in zaka tambayi malami, ba a tambayin malami haka gatsau. Ahsanallahu ilaik, Allah kyautata ma, barakallahu fika, jazakallahu khairan, nafa'ana Allahu bi ilmika, matta'ana Allahu bi hayatika, Allah jiyar da mu daɗi malam da rayuwarka, jazakallahu khairan. Ka dan yi yar muqaddima ko yaya, ya cancanta kai masa addu'a saboda wahalar da ya maka, sannan sai ka jefa tambayarka. Haka ake mu a Hausa galiban ba mu ko ka ce akramakallah, wannan kaga yayi kalmar akramakallah, Allah ya girmama ka, kaga yayi akramakallah kaza, kaga kai yan shimfiɗa, Allah shiga fita malam, Allah ma albarka. Amma wani kawai yana zuwa, malam hukuncin kaza, yanzu nan na zan buɗe muku wannan wayar tawa, wallahi malam mutum wai fatawa zai yi ko a Facebook yana dannawa, in ka ci sa'a ya ma sallama, in ka ci sa'a yana yi kawai da Allah a ba da ansa aya ko hadisi. Wannan da Allah ni ne na faɗa fa, ni ne na faɗa. Zai rubuto ma a ba da ansa aya ko hadisi, me hukuncin kaza. Ansar ma da zaka bayar ya gaya ma me zaka faɗa. Ko ya bugo maka waya, kana ɗagawa ko sallama bai zai ba, hukuncin abu kaza muke tambaya, jayayya muke yi, zan sa ta a hands free. Kwarai da gaske. Kuma abin da ya fi komai ciwo, wallahi duk zai shame ku, wallahi in dai ba mu gyara ɗaliban masu yi mana wannan ba. Kana gama masa jawabin, in dai ya ji abin da kake so, a haramun ne saboda kaza, na gode. Wannan mai ladabi kenan. Wani kana cewa ai bai halatta ba ko kaza, kit ya kashe ta, saboda abin da yake so ka gaya masa bai iya. To malam Allah saka, to na gode. Ko kuma kana yi wa ɗalibi bayanin, kana ba shi ansa a waya ne, tunda baya so kuɗin sa ya kare, 200 ya saka, shi kuma yana so ya ma fatawar ₦50 ce kawai. Kana cikin jawabi ba kawai, oke na fahimta, to na gode malam, a ba kuma yayi ma, Allah sa albarka, na gode. Wallahi malam akwai matsaloli. Kaga wannan duk yayi yu'addu min me?
Masu ce mai malam, duk wanda zai irin wannan ɗabi'a, mutum ya halatta cewar ya mai ladabi fatawar da yake amsa.
Gaskiya, amma sai li kulli makanin maqal. Wannan dan uwa yana tambaya, yanzu duk ɗalibin da ya maka wannan ya kamata ka ladabtar da shi ka ce bara amsa ba? Sai na ce eh, amma kowane wuri da abin da ya dace. Akwai ɗalibin da bai sani ba, ka gane, bai ɗauka ba, da yawan sa san muhimmancin haka din ba. To in ya zama ɗabi'ar ka ne kai malami, duk wanda ya maka ka ce bara ka ansa ba, sai a ce to kana da faɗa, kana da zafin rai, kuma kai ɗan neman girma ne, haka za su ce. Amma ɗalibin da ka san mai karatu ne, to sai ka nuna masa lalle aiki da karatunsa, ai ba haka ake tambaya ba. Ku kula da abin da ake da buƙata, kyakkyawan lafazi kafin a yi tambaya, bayan an yi tambaya kuma a yi addu'a ta alheri ga wanda ya shikenan. Wannan shine yu'addu min adabi su'al. Sannan akwai husnul istima', kyakkyawan saurare, kamar yadda muka yi bayani, ka saurara, ka saurara. Sannan kuma abu na uku, sihatul fahmi, kyakkyawan fahimta.
In an gaya ma din ka fahimta. Kun fahimta? Lalle ka fahimta, kada a gaya ma abu baka gane ba kuma ka je ka dora gaba. قال ابن القيم رحمه الله تعالى وقيل، ابن القيم يا فدا الله masa rahama, وقيل إذا جلست إلى عالم فسل تفقها لا تأنتا. A cikin Miftah Dar Sa'ada ya fada rahimahullahu ta'ala, idan ka zauna gaban malami to ka tambaye shi tambaya ta fahimta, ba tambaya ta ta'annuti ba. Me ta'annuti? Kure kure da neman wulaƙanta shi ko gane nauyinsa ko rashin nauyinsa. Wa qala aidan, ya ce walil ilmu sittu maratiba, ilimi yana da martaba guda nawa? Awwaluha husnul su'ali, kyakkyawan tambaya, duk yana cikin ilimi. Asaniya husnul insati wal istima'i, saurari da yin shiru. Asalisa husnul fahmi, kyakkyawan fahimta. Arabiya alhibzu, hadda. In an baka fatawa kuma ka haddace ka riƙe, dan kuma ba sai ka je ka daɗa sake fatawa akan wannan ba. Yanzu yau ka zo a nan masallacin ko a gurin karatun nan ka yi fatawa an baka ansa, ka ga kamata ka riƙe. Kar kuma saboda dakikancin ka kuma an je wani karatun gobe kuma ka daɗa sake tambayan wannan. Kaga kenan akwai buƙatar an baka fatawa kai ne ka haddace ka riƙe. Alkhamisa at-ta'lim, ka karantar da wani, kamar ya karantar da wani, ka koya wani wanda bai sani ba. As-sadisa wa hiya samaratuhu, shine fi komai muhimmanci, samararsa. Wato kamar ana cewa samara abin da yake kamar dan itace, kaga abu ne mai daɗi, bargonsa, eh, ribarsa, barakallahu fik. Al'amalu bihi, aiki da ilimin da aka baka fatawa, wa mura'ati hududihi, kuma kula da ka'idojinsa. Intaha kalamu, iyakarsa. Hudud jam'i na had, ana nufin iyaka. Duk maganar da aka gaya ma ga iyakar ta, kaka ƙara gishiri, ka kuma ka zo saboda ha'inci ka zo ba da fatawar wani malami ya gaya ma, saboda ha'inci irin naka sai ka rage, ba za ka faɗa gaba ɗaya ba dan tauyewa. Summa akhadha fi bayaniha bi bahsin muhim, sannan malam ya ci gaba da bayani akan wannan da bahasi da bincike mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina fatan kuna fahimta. Tayyib. Almunazaratu bila mumara, abu na 40 daidai shine ka zamanto ɗalibi ne mai munazara. Yanzu kama abin da muka yi da wannan yaron shine munazara, ya bai gaya ne ba, ya faɗa a yi bayani, ya ce a to ai an ce kaza kuma kaza. Bila mumara ba yana yi ne dan musu ba. Akwai ɗalibin da zai yi munazara da malaminsa dan yi musu, kawai ya iya musu. To ba a hana yin munazara ba. Me munazara? Tattaunawa, barakallahu fi. Yawa, changing of views da fahimta. Ya faɗa, kai ma ka faɗa, kai ga abin da ka gane. Wataƙila malami ya fahimci kuskure sai ya gyara, wataƙila kuma kai ne ka fahimci kuskure sai ya gyara ma, wataƙila kuma Allah ya baka wata fahimtar da magana tana iya ɗaukan wajahinka, sai ka gaya masa sai ya ɗauka, sai ya fa'idantu da shi. Almunazara bila mumara, ko da yan uwanka ɗalibai, muhim jiddan jiddan, duk shi ma za mu zo kansa. Iyyaka wal mumara, ka nisanci musu. Fala tamtarunna biha wattabi'un, da shakka da nuna shakka a cikin abu da jayayya. Fa innaha niqmatun, azaba ne. Akwai ni'ima, akwai niqma. Ni'ima ni'ima, niqma azaba. Amma al-munazaratu fil haqqi, munazara tattaunawa a cikin gaskiya, fa innaha ni'matun, ni'ima ne. Idh al-munazaratu al-haqqa, al-munazaratu al-haqqatu fiha izharu al-haqqi ala al-batil. Munazara tattaunawa ta gaskiya akwai bayyana gaskiya akan ƙarya. Warrajihu ala al-marjuh, kuma bayyana abin da yafi inganci akan wanda yake mai na ƙasa da shi. Fa hiya mabniyatun ala al-munasaha, munazara a cikin ta an gina ta ne akan munasaha. Me munasaha? Son nasiha wa juna. Ina tattaunawa da kai akan matsalar ilimi, ina son maka nasiha ne ka fahimta, ni ma in fahimta. Wal hilm, da juriya. Wa nashril ilmi, da yada ilimi. Kuna tattaunawa da mutum ne dan ka yada ilimi ko shi ma ya yada ilimi.
In kana so ka ji karatu malam, ka nemi kasussunan Albani da suka yi munazara da shi da ɗaliban suka je da yake zuba ilimi. Wani abin ma malami ba a samun karatunsa in ba an yi munazarar ba. Wallahi nake gaya ma, akwai karatu. Allah ji kan malam Albani, saboda wani abun ma yana faɗar sa ma bai ma san zai faɗe shi a lokacin ba. Wa nashr ilmi amma al mumaratu fi al muhawara. Alhamdulillah. Ikon nasiba lakum. Amma al mumaratu fi al muhawarati wal munazarat, amma mumara musu a cikin muhawara da munazara, fa innaha tahajjujun wa riya'un wa laghatun wa kibriya'u wa mubalaghatun wa mira'u wa ikhtiyalun wa shahna'u wa mujaratun lis-sufaha'i, fahdharha wahdhar fa'ilaha, taslam min al-ma'athimi wa hatki al-maharimi, wa a'rid taslam wa taktub المأثم والمغرب. طيب, ما لا yake cewa amma al-mumara fi al-muhawarat wal munazara, jayayya da musu shine mumara a cikin muhawara. Ba shi mana cewa muhawara ko hawara yuhawiru wa huwa yuhawiruhu, fa innaha tahajjujun. Abinda ake nufi da tahajjud sai ka ce iddi'a. In dai jayayya ce ta musu, to wannan tahajjud ne. Me tahajjud? Da'awar kai kana da hujja kenan, kai kana so ka nuna mutane kai mai hujja ne, kai mai dalili ne, shine iddi'a. At-tahajjuj iddi'a'un haram ne ko? Ai bai dace mutum ya nuna cewa shi mai hujja ne ko shi mai dalili ne ko shi wane ne. Wariya, gariya, yin aiki ba don Allah ba. Walagatun, abinda ake nufi da lagat shine sautun mubhamun la yufham, kawai faɗin maganganu ne marasa amfani da ba a gane, shine lagat. Rudu, barakallahu fi. Wa lagatun rudu, jama'a me rudu? Faɗin maganganun da ma ba a gane me kake faɗa, to shine lagat. Wa kibriya'un, da nuna girman kai, wa mubalagatun, da wuce gona da iri, wa mira'un, da jayayya, wa ikhtiyalun, da kuma nuna girman kai. Alkhuyala ne, ikhtiyal, alkhuyala daga alkhuyala ne, shine alkibru wal i'jab. Alkhuyala, ikhtiyal shine me? Alkibru wal i'jab, da nuna isa shine ikhtiyal. Wa shahna, ash-shahna wal adawa, da nuna gaba. Shahna'un ana nufin me? Eh, gaba. Wa shahna wa mujaratun lissufaha. Almujara daga aljariyu ne, ƙoƙarin tafiya ne da wawaye kawai. Mujaratun lissufaha, ƙoƙari kake kurin kurin ka mujara, kuna tafiya, jaraituhu, mun yi tafiya tare ko mun yi gudu tare da wawaye kawai. So kake ka ɗebi wawaye ku yi ta tafiya kurin, kana so ka bayyana kanka. Fa hadarha wa hadar fa'ilaha, nisanci wannan mummunan aiki kuma ka nisanci mai yi. Taslam min al-ma'athami ko ma'asimi, sai ka kuɓuta daga zunubai, jam'i ne na ism. Wa hatkil maharimi, da keta wurare masu alfarma. Wa arid taslam, ka kau da kai sai ka kuɓuta. Wa takbutal ma'atham wal maghram. Alkabtu, me alkabtu? Da na ce taktuba ko kuskure ne. Kubitu kama kubitan ladina. Me kabtu? Mun taba karanta ne. Ha? An ba? Eh? Kifar da abu ko ba ka ba ne? Da kautar da shi da tabar da shi. Eh, kubitu kama kubitan ladina. Eh. Na'am? Eh, shine juya shi. Eh, fa kubkibu fiha hum wal gawun wal junudu iblis ajma'un. Wa takbuta al ma'atham wal maghram. Al ma'atham zunubi, al maghram bashi. Alhamdulillah. Ma'ana zai kuɓutar da kai hatta da wannan dattin. Jama'a ita munazara Da tattaunawa ta ilimi tana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da fahimta. In ba ku sani ba, ya kamata ku sani. Ka rinka munazara da ɗan uwanka ɗalibi: malam, me ra'ayinka a auren mutu'a? Ba mu dalilan da suke haramta, kai ba mu maganganun malamai a kai. Wannan ya kawo a da gangan ma za ka iya ɗaukan cewa kai za ka kare auren mutu'a, ka ɗebo duk shubuhohin da shi'a suke kafa hujja da shi wajen halatta auren mutu'a, ka kawo wa ɗan uwanka, ku fafata da shi. Kuna yi ne da niyyar dan ku ba wa kanku hasana. Mai hasana? Kariya, tsaro. Ko da wata ran ka fada hannun wani jahili wanda bai da karatu, yana so ya kawo shubuhohin ma, sai kai ta kawo mai shubuhohin, ka ce in ka manta ma ya akwai kaza, wani ya faɗa a cikin kaza ma. To munazara, tattauna da ɗaliban ilimi tana da amfani, tana kaifafa ƙwaƙwalwa, kuma tana ba wa ɗalibi alƙudura alal mujadala, ya samu ƙarfin mujadala da wawaye da za su batar da mutane. Kuma almujadalatu fil haqqi ma'mur, kai mujadala wajen tabbatar da gaskiya, ai Allah ya umarni da shi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan fala tumari fihim mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada.
Wannan da ke
Na'am.
Sai ka samu mai fahimta.
Da gaskiya ne.
Kana wani yana kuskurewa ya zai tattauna da wani akan yana kare maulidi ko shi'a.
Na'am.
To shi kenan zai tafi yana yaɗa na wani kuma ya samu mai.
Da gaskiya ne. Kamar misalin tattauna, kamar yadda na gaya muku, abin da ake nufi dole ala hazar, yayin da za ka kare wata matsala, za ka iya cewa ma bai kamata a yi baɗin, to amma amfaninta shine dan kada ka faɗa hannun wani wataran da yake kare wata bid'a. Ya kamata ka san shubuhoyinsa don ka sami musu raddi. Yanzu Ibnu Taymiyya da ya samu nasara akan sauran yan bid'an duniya, ai ya fi su sanin bid'ar tasu. Da haka in sun zo suna bayani ma ba su iya bayanin bid'ar ba, shi yake musu bayanin ta, sai musu raddi. To amma irin wannan zamani zaka zo kana jidali da mutum, wataƙila dan ka bayyana masa din sai ya samu, sai fahimci cewa ai ka samu mamaili ko ka samu karkata ko kana da mummunan fahimta. A ina gaya muku a matsayin ku ya ku kun fahimci juna. Discussion din yana da amfani musamman a irin wannan hali. Sai ka je kasuwa ka tarar da dan shi'a ɗaya ya zo ya tara 'yan kasuwa a shago, iya ta kwacin dalilai, iya ta kwacin dalilai, yana ta kawo musu. Su kuma jahilan mutane wanda ba sa zuwa makaranta, in dai an jawo larabci an fassara, to zance fa ya kare, an ba da hujja kenan. Ce ashe ma dai shi amma da ake ta zagin sa ma duk ƙaryar banza ce kawai, ga ayoyi ya ta kawo, ga hadisai. Wallahi ba laka jahilai za su faɗa. To ku kula da wannan da Allah. Na'am.
Dangane da tambaya, akwai abin da mafiya yawan ɗalibai suke yi.
Na'am.
Bijiro da tambaya kan malami.
Na'am.
Kamar misali sai mutum ya ce yanzu misali malam kai ne.
Wannan masu adab ne.
Yau.
Wannan masu adab ne. Akwai masu bijirar da tambaya kan malami lamirin. Kamar yanzu malam kai ne ka sha giya. Ya kaga wannan, subhanallah ya akhi. Malam kaddara kai ne kai zina. Yanzu malam kawai kai ne kai sata. Ya shahada ya Allah. Malam yanzu kamar kai ne matarka ka sake ta. Kaga wannan kuskure ne kuma ana yi fa. Ko ba ka ba ne? Malam kaddara kai ne ka mutu kamar kaza, malam ya mutu kuma. To wannan dai ya kamata ku gane juyar da lamiri kan malami, wannan yana yu'addu min su'il adab ya akhi. Muzakaratul ilmi wal me ko kuma mumtaz, shi ma yana cikin su'ul adab din da yawa. Malami yana karatu ko numfashi bai ba, sai ka datse shi kai tambaya. Ba za ka bari ya gama jawabin, watakila tambayar da za ka yi fa iya gama jawabin ka ya baka ansa, amma ba za ka iya haƙuri ba. To duk wannan gaskiya yana da kyau ku kiyaye. Sai abu na ƙarshe a wannan littafin na 41, muzakaratul ilmi. Muzakara lalle ne, lalle ne ɗalibai su zama suna mai muzakara. Tamatta ma al-busara bil muzakarati wal mutaraha, fa innaha fi mawatin tafuqu al mutala'a wa tashhadhu الذهن وتقوي الذاكرة، ملتزما الإنصاف والملاطفة Mubta'idan anil haifi wash-shaghabi wal mujazafa wa kun ala hadari fa innaha takshifu uwara man la yasduqu fa in kanat ma'a qasirin fil ilmi barid adh-dhihni fa huwa da'un wa munafara. Wa amma muzakaratuka ma'a nafsika fi taqlibika لمسائل العلم فهذا ما لا يسوغ أن تنفك عنه وقد قيل إحياء العلم مذاكرته. Malam yake cewa lalle ɗalibin ilimi ya sifantu da sifa ta muzakara. Tamatta ma al-busara. Al-busara jam'i ne na basir ala wazni fu'ala, ko masu yawan basira. Ka amfana, ka ji daɗin rayuwarka ta ilimi da kasancewa tare da 'yan uwanka ɗalibai masu basira, masu basira da muzakara da mutaraha. Me muzakara, me mutaraha? Muzakara shine me za mu ce muzakara nan? Tattaunawa ko? Wal mutaraha fa jefo matsala, at-tarh, ka jefo matsala ku tattauna. Fa inna fi mawatina tafuqu al-mutala'a. Gaskiya muzakara da mutaraha a wani wurin ya ma fi mutala'a. Ku kula, muna da muzakara, muna da mutaraha, muna da mutala'a. Da Allah ku riƙe, ku ɗalibai ne. Al-muzakaratu, al-mutaraha wal mutala'a. Al-muzakara me? Tattaunawa da kuma karantawa, eh, tattauna abu a ilmance. Al-mutaraha fa jefo da matsala. Al-mutala'a fa daga tala'a, leƙawa ba. To gaskiya wannan muzakara da mutarahan wani lokacin sun mafi me? Sun mafi mutala'a din, sun mafi mutala'a. Wa tashhadu a zihin, yana kaifafa. Kalmar shahaz yana nufin me? Kaifafa abu, yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, basira. Wa tuqawwi zakira, yana ƙarfafa ƙwaƙwalwa, shine zakira. Multazima lil insafa wal mulatafa. Kai ɗalibi ka lazimci adalci kuma a cikin mutaraha din da ake yi, jefo matsala din, to ka lazimci me? Al insaf. Me al insaf? Al adlu. Wal mulatafa daga al lutfu, eh, tausasawa, lutf, latif. Allahu latifun bi ibadihi. Mubta'idan anil haifi والشغب والمجازفة. Mubta'idan ka nisanci alhaif. Alhaif kaucewa. Me Allah ya ce a cikin akwai haif alqur'ani? A ustaz, kai kuma tsiyarka sura. To bismillah, ai haif ne ke so. Na'am.
Fi qulubihim marad.
A fi qulubihim maradun. Am irtabu. Am yakhafuna an yahifa Allah. Mumtaz. Akwai wata alhaifu din? Akwai wata ko ita ne ce a cikin Qur'ani? Aina al-ramawiyuna? Eh, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shadara. Sai me? Kalmar alhaif a cikin alqur'ani? Haif, la, ba ma'ana haif din ba. Kalmar haif a cikin Qur'ani bayan wannan da ayar da wannan ya kawo, akwai wata? Shikenan ko? Eh, a'a, wannan hafi ne ba shi ba ne. Kenan mai alhaif? Eh, am yahifa Allah, kaucewa. To ka nisanci alhaifu. Ku dinga riƙe kalmomin, za su taimaka mu saboda tarkibin larabci. Wa shaghabi, ka san me shaghab? Ba shagwaba ba fa. Ashaghabu shine tahyiju sharri, tayar da sharri shine shaghab, tahyiju ashar. Kar ka zama mai tada sharri a cikin jayayyarka da mutarahaka. Wal mujazafa, al mujazafa, al mujazafa shine kalmar da zaka kawo ta ba ta da wani ma'aunin shari'a.
Asalin kalmar mujazafa din malamai suka ce kalima ce dakhila fil arabiyya, shigar da ita ba larabci ba ne, amma shigar da ita aka yi. Amma shine alkalamu bila mi'yarin shar'i. Me alkalam bila mi'yarin shar'i? Mutum yayi ta magana ba tare da auna shi da ma'aunin shari'a ba, shine mujazafa. Sani ko kuna ganewa? Tayyib. Wa kun ala hadar, kai ka zamanto mai taka tsantsan, fa innaha, ita muzakara ɗin nan da mutaraha, takshifu uwara malla yasduqu ko yasduqa, tana yayi al'aurar wanda yake ba mai gaskiya ba. Kai ko ba ka ba ne? A wajen tattauna in ba gaskiya kake da shi ba, za ka bayyana al'aurar ka, sai ka yi taka tsantsan, ka yi akan gaskiya. Kuma fa in kanat ma'a qasirin fil ilmi, in ma kana muzakarar ko ai mutaraha tare da mai ƙarancin ilimi, qasirun fil ilmi, kun gane? Wanda yake mai ƙarancin ilimi, baridin zihni, mai daskararriyar ƙwaƙwalwa, huwa da'un, wannan cuta ne gaskiya, wa munafaratun wa munafira, kuma abu ne mai kora. In an ce abu yana da munafara, sai abu ne mai kora, sai ka kore shi ma daga harkar karatun, yana da ƙarancin ilimi. Ma'ana kada ka yi mutaraha ha da muzakara da qasirul ilmi, ko munazaratu fil haqqi, kada ka yi ta da mai ƙarancin ilimi da bai da karatu. Zai ga kai ta kawo masa abubuwa ma sai ya kyamaci karatun, sai ya daina sha'awa, sai ce an dai haka ne wannan harkar ta kuwa ta fi ƙarfin mutane, ko ba ka ba ne? Sai ya samu nufura. A wancan kalmar mujazafa ana cewa aljuzaf. Akwai aljuzaf. In an ce aljuzaf a larabci shine taron abin da ba a san iya kwano nawa ba ne. Eh, zubo kenan ko juga ko tsibirin abu. Ashe alladhi la yurafu waznuhu wala kailuhu, aljuzaf kenan. Kaga almujazafa faɗin maganar da ba ta da mi'iyari ta shari'a. Wa amma muzakaratuka ma'a nafsika, malai kai muzakara tare da ranka kai. Akwai karatun za ka yi muzakara ka tunatar da kanka, ko daga tazkir ne ai muzakara, ma'ana ka yi abin da za ka tunatar da kanka fi taqlibika li masailil ilmi, lokacin da kake jujjuya matsaloli na ilimi. Ha, fa hada ma la yasugu an tanfakka anhu, ai wannan wani abu ne da bai zai yi ka rabu da shi ba. Kar ka ga an ce ma ka yi mutaraha da muzakara tare da wani, to ka ɗauka to ina wanda kuma za ka yi da kanka kai a gida ka buɗe littafi. A'a, ya ce wannan ai fa hada, wannan wani abu ne ma la yasugu an tanfakka anhu, ai bai zai yi ma ka rabu da shi ba ai. Wa qad qila, an ce ihya'ul ilmi muzakaratuhu, raya ilimi shine muzakararsa, ko ba haka ba ne? Yawwa, raya ilimi shine muzakara, yawan tunata shi. Al muzakara ma'a nafsi, mutum ya zauna shi shi kadai a wuri shi shi kadai, ya ɗauko matsala kaza ya bincike a kanta, ya rubuta na rubutawa, ya buɗe waɗancan littafan labirarin, ka ɗauko wancan ka duba, ka ɗauko wancan ka duba, ko za ka yi rubutu ne akan wata matsala ko an maka fatawa akan wani abu da sauransu. Akwai kuma almuzakaratu ma alghairi kenan, wannan ita ce mutaraha din, jefa ilimi da tattaunawa akan matsaloli. To wannan abu ne mai kyau, ɗalibin ilimi gaskiya ya zama wajibi ya rinka yin haka. A to talibul ilmi ya'ishu bainal kitabi was sunnati wa ulumiha. Ɗalibin ilimi na ƙwarai yana rayuwa ne, ku sauri dan so nake Allah mu dan sauke littafin nan kwanan nan mu gama da shi mu shiga wani. Ɗalibin ilimi na ƙwarai yana rayuwa ne a tsakanin ilimin alƙur'ani da sunnar annabi da ilimin da suke da alaƙa da su, wa ulumihima. Ma lahu fahuma lahu kal janahayn lit-ta'ir fahadar an takuna mahid al-janahi. Ɗalibin ilimi na ƙwarai da alƙur'ani da hadisi ai kamar fuka-fuki ne guda biyu a gare shi dangane da tsuntsu. Yanzu tsuntsu za ka ga tsuntsu ya tashi da fuffuke ɗaya, to kai ya za ka je ka mai da hankalinka akan ilimin ƙur'ani ka watsar da ilimin hadisi? Kuma kai ya za ka je ka ta neman ilimin hadisi baka da ilimin ƙur'ani? Shine kawai saƙon alƙur'ani da hadisi kal janahaini lit-ta'iri bin nisbati lit-talib, daidai suke da fuffuke guda biyu Ga tsuntsu ba yadda za a yi tsuntsu kaga ya matse fuffuke ɗaya haka yana fafat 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 ya tashi. To kai ma ɗalibin ilimi kar ka yi tsammanin za ka tashi nan gaba idan ka watsar da Ƙur'ani kana yin hadisi kawai, ko ka watsar da hadisi kana yin Ƙur'ani kawai. Za ka samu naks a wurin da ba ilimi ba ne ake yi, za a ɗauka kai wani ne, amma inda aka san ilimi a duniya za a ɗauka kana da tawaya. Ba za ma a jefa ka cikin waɗanda za a rinka damawa da su akan harkar karatu ba, saboda kana da tawaya, akwai ɗayan da baka gane ba, baka da Ƙur'ani. Haddace Ƙur'ani daban fa 'yan uwana, sanin ilimomin da suke cikin Ƙur'ani da ma'anar Ƙur'ani kuma daban. Ko da ɗalibin ilimi bai haddace Ƙur'ani ba, to ya kamata ya zamanto well versed a cikin Alƙur'ani. Duk ayar da aka kawo ya san ma'anarta, ya san tafsirinta, ya san maganarta, ya san mutashabi, ya san annasikh, ya san almansukh, ko da bai haddace Qur'ani ba. To kuskuren ɗalibai suke shine ba mutum bai haddace ba kuma bai damu da sanin ma'anar Qur'anin ba. To ka san hadisi, ka san kaza, sai wani ya je ɗebo maka wasu ayoyi ya zube maka ya ce su ne dalilansa na aikinsa kaza kaza, ya za ka warware? Da haka wajibi ne ku himmatu akan neman ilimin Qur'ani kamar yadda kuke himmatuwa akan neman ilimin littattafai. Wajibi ne wannan. Shi yasa ce talibul ilmi ya ishu bainal kitabi was sunna. At-ta'ir la yatiru illa bi janahaini, idan kasara ahaduhuma lam yatir. In ɗaya ya faɗi wallahi bai isa tashi ba, ko ba haka ba ne? La tura'i sunna wa taghfal anil qur'an, kame da hankali akan sunna ka watsar da qur'ani, ko kuma tura'i alquran wa taghfal anil sunna, kame da hankali kan qur'ani ka watsar da sunna. Wallahi da yawa cikin ɗaliban ilimi suna ya atanuna bis sunna wa yatrukuna alquran. Wannan galat ne, kuskure ne. Fa kun bainal khawfi war raja mithla ta'irin, ka zama kamar tsuntsu, ɗaya a can ɗaya a nan. Sannan kuma yana da kyau abin da ya kamata a ƙara wa malamin nan shine ɗalibin ilimi kada ya ihmalin kalamul ulama, maganganun malamai da fatoyin malamai. Ba zai yi karayu babu fatoyin malamai ba. Kada wani ya zo ce ni na ƙin riƙe Qur'ani kadai, na riƙe hadisi kadai, ba ruwana da ra'ayin wani. A dole sai ka duba maganganun malamai. لأن العلماء هم الذين يشرحون القرآن وهم الذين يشرحون السنة. Su suke sharhin Qur'ani kuma su suke sharhin sunna din gaba ɗaya. Karka ce mu ra'ayinmu shine kawai, ba za mu ɗauki ra'ayin kowa ba. Hatta Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yana faɗa kamar yadda aka ruwaito, idan ya faɗi zance ya ce ana aqulu bihi in kana qad qila bihi, ni ina faɗin wannan ra'ayin ko da ko wasu sun faɗe shi, ko kuma ya ce malamai sun faɗi wannan ra'ayin kuma ni ma ina faɗa shi, yana itibari da maganganun malamai. Shekul Islam Ibn Taymiyya ma fa shi ma fa yana dogaro da ra'ayin malamai. Amma wani ya zo ya ce hum rijal wa nahnu rijal, su mazaje ne mu ma mazaje ne. A to kai yanzu da ka zo kana gaya mana, kai kuma ka watsar da na wasu, kai ka yi ga ɗauki na wasu, mu kuma sai mu bi naka. Kaga hauka ne wannan ai. Aljununu fununu. Istikmal adawat kulli fan. Lalle ɗalibin ilimi ya zamanto kayan aikinsa na karatu kowane adawat, adawat alat, abubuwa kayan amfani na kowane fanni na ilimi ka same su. Yace lan takuna taliba ilmin mutqinan mutafanninan hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat ma lam tastakmil adawat dhalika al-fanni. Fa fi al-fiqh bayna al-fiqh wa usulihi, wa fi al-hadith bayna ilmai al-riwaya wad-diraya, wa hakaza. Wa illa فلا تتعنى. قال الله تعالى الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. فيستفاد منها أن الطالب لا يترك علما حتى يتقنه. Abin da yake nufi a nan malam, kowane ilimi yana da abin da yake taimaka masa ka daɗa fahimtarsa ƙwarai. Lan takuna taliba ilmin mutqinan mutafannina, ba za ka taɓa tumantowa ɗalibin ilimi mai itikani, mai kiyayewa, mutafannin wanda kake Fannoni fannoni ka kware akan su ba. Hatta yalijal jamal fi samil khiyat, hatta kai ga raƙumi, har sai ta kai ga a ce raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Sai ranar da raƙumi ya shiga ta ƙofar allura ya wuce, zaka zama ɗalibin ilimi na ƙware mutafannini. Zai yiwu raƙumi bai wuce ta ƙofar allura ya wuce? Ba zai iya wucewa ba. Ma lam tastakmil adawat zalika alfann, in dai baka cika adawat, kayan aiki da za su taimaka maka na wannan fanni ba. Kamar yaya? Fa fil fiqhi, bain al fiqhi wa usulihi. A fiqhu dole ne ɗalibi ya zamanto yana himmantuwa da ilimin fiqhu da usulul fiqh. Ina dole ne ya zamanto ka san fiqhu da usulul fiqh, yan uwan juna ne, da dukkan abin da yake shimfiɗi. Wa fil hadisi fa, za ka yi ilimin hadisi dole ka san ilimin riwaya da diraya. Shine wannan dai wanda muke karantawa. Kaga akwai ilmul hadis, muna karanta sharhin hadisai ko? Kaga wannan ilmul hadis kenan. Akwai kuma ilmul riwaya. Riwaya wani mustalah, wancan diraya, sharhin hadisi, ma'anar hadisi. Karka ce wai kana so ka zama ɗalibin hadisi kawai kai fassara, ka san fassarar Tirmizi, ka san fassarar Muwadda, ka san Bukhari fassara, amma yanzu an buɗe babin mustala baka san komai ba. Lan takuna taliba ilmin mutafanninan hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Saboda a cikin Muwaddan akwai matsalar da ta shafi mustala, dole sai ka sani. Kenan dole sai ka san yaya adabu tahammul, adabu riwaya, waye thiqa, waye saduq, waye sahih, me da'if, me hasan, me waye, dole sai ka san su. Dole sai ka samu al-ilmul diraya war riwaya kenan. Kenan kuskure ne ɗalibi ya ɗauki wani fanni a ilimin hadisin yana yi, kamar misali shi ya ɗauki mustalah kawai, ka ƙare da fassarar Alfiyatu Suyuɗi da Iraki, duk ka san Fathul Mughith, duk ka karanta su Tadribur Rawi, duk ka san su, amma kuma an buɗe ma Sahih Bukhari ka fassara ka yi bayani akan fiqhin hadisin baka sani ba. Me aka yi? Ka san da'ifi, ka san sahihi, amma baka san fassararsa ba, baka san sabanin malamai akai ba. Kaga ashe dai dole da buƙatar wannan abubuwan. Wa haka da yanzu irin su luga, kaga dole sai ka samu su balaga ɗin nan suna da alaka da luga. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatluna haqqa tilawati, masu wanda muka bawa littafi suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi. Kamar ya haƙiƙanin karanta shi, sun karanta shi da tajwidin sa da ka'idarsa, kuma sun san ma'anarsa. Fa yustafadu minha, wannan zance za mu fa'idantu cewa anna taliba la yatruku ilman hatta yutqinahu, ba zai bar wani ilimi ba sai ya kware a ciki. Yanzu na sha gaya muku, yanzu irin su ilimin mustala din akwai lokacin za mu zo mu kure shi, dukkan asasiyat, abubuwa na larura na dole ka san shi. Irin usulul fiqh kana iya gamawa da shi. To ka zamanto ka kware, in dai ana maganar usulu insha Allah za ka kama tasha. In an zo harkokin nahawu ne ma, a wannan na'at ne, wannan man'ut ne, a wannan fa'ili ne, wannan maf'ulun bihi ne, a wannan kaza ne, wannan badal ne, a wannan yaran dai ana faɗa dai duk ka san su, kana iya kakkama tasha. Ko da baka kware ka samu specialization akan wani fanni, wannan fannin ba, to zaka samu wani. In an zo Qur'ani, an zo maganar ulumul Qur'an, shi ma kana da ido akai. Nasikh wal mansukh na Qur'ani shi ma kana da shi. Amma ba wai ka ihmalin wani janibi ka watsar da wani janibi ba. Musamman dai a yanzu farkon karatu dole ne sai ka raba kafa, ka tara wancan, ka tara wancan. Daga ƙarshe yanzu misalin idan mutum yana karatu a digiri, ai kaga ba a specialization a digiri, a secondary ba a yi, ba takhassus. Amma idan ka zo masters sai a ce to dole sai ka nemi wani fanni da za ka yi rubutu a kai. Haka ne ko? Za a rubuta mu a digiri, za ka ɗauki abubuwa da yawa, sai da ƙarshe ne watakila za a ɗan ce dai ga wasu 'yan courses da kafirin jaya. Amma in ka zo masters kan sirf za ka zaɓi wani fanni ne guda ɗaya kai rubutu. Doctora haka da sauransu. To ku kula da wannan ƙwarewa a cikin fanni yana da kyau. Nahawu ka iya shi dai ta yanda dai za ka iya karanta abu dai da larabci ka fahimce shi, kuma ɗan li'irabin nan dai da ake yi dai za ka iya abin da shi. Abubuwa da suka yi zurfi can kuma sai a samu malaman nahawu waɗanda suka ƙware a ciki. Tayyib. Malamai sun yi saɓani cewa Shin abin da ya fi dacewa ga ɗalibin ilimi ya fara neman ilimin usulul fiqh ne sannan ya zo ya fiqh, ko kuma sai ya fara yin fiqh ya usul? Fiqh yana da buƙatar yayi aikin ibada da shi, dan ba za ka iya sallah ba da azumi da zakka da wai sai kana da fiqh. To shi za ka fara nema ko kuma usulu? Shi kuma usulu ba za ka gane fiqhun ba sai da usulu. Ah, to ya za ka gane wannan farillan alwala ne ya zama farilla? Gane abu farilla ne, ka fahimta ya zama farilla ko ya zama wajibi ko dole ne ko ba dole ba ne, dole shi kuma da usulu ne. To ya za a yi? Sai haɗa kenan ko mutum zai iya haɗawa ya haɗa, in kuma zai iya haɗawa ba, to suka ce dangane da ibada sai ka zama muƙallidi, ka koyi fikihun kana ta kalidanci, an ce kaza farilla ne, to an fada kana bi har ka dan samu abin da zaka samu, sannan daga ba sai ka zo ka shiga usul din. Ina fata ana fahimta. Yawwa. At-tahalli bil amali, al-fasl as-sadis kenan. To dole ɗalibi kuma ya zamanto yana yi wa kansa kwalliya da aiki da karatun da yake nema. Malam, min alamatil ilmin nafi, ga sunan zai sardo su, alamar ilimi mai amfani. Malam, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ka raba mu da ilimi mara amfani. Astaghfirullah, astaghfirullah, na tubu ilayhi. Malam ya ce tasa'al ma'a nafsika an hazzika min alamatil ilmin nafi. Tambayi ranka, shine tasa'al ma'a nafsik, tambayi zuciyarka dangane da rabon da kake da shi, an hazzika min alamatil ilmin nafi, rabon da kake da shi a cikin ilimi mai amfani. Wahiya, ga sunan: al'amalu bihi, alamar ilimi mai amfani za ga ana aiki da shi. Duk wanda yake da ilimin sai yana amfani shi, yana yayi karatu, to za ga yana ƙoƙarin aiki da ilimin ko yaya. Zakkar ilimi shine yin aiki da shi. Wannan bayan an yi imani, an yi karatu, to sai kuma ka yi aiki da abin da ka karanta. Kuma yin aiki ɗin nan tawfiki ne, wallahi tawfiki ne, sai in Allah ya datar da kai. Wani zai tara karatun amma wallahi baya iya aiki, ko nafila baya iya yi. Ya karanta an daina ƙarya, amma iliminsa baya hana shi ya ƙarya. Ya karanta an haramta zina, amma yana da karatun da ilimi, amma baya hana shi ya zina. Ya karanta a littafi an ce a daina cin haram, gashi karatun yana da shi, yana karantar da mutane, amma in haram ta zo ta gitta ta gabansa yana cinyewa. Kaga kenan abu guda biyu ne, ilimin daban, aiki da shi daban. To alamar ilimi mai amfani shine aiki da abin da ka karanta. Kar ya zama hujjar. Shi yasa annabi ya ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka, hujja ne akan ka ko a gare ka. Hadisi Imam Muslim da Nasa'i da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad, hadisi sahihi. Bai ce la laka wala alayka ba. To a rinka jarrabawa, ko mai mutum ya dan karanta ya ƙoƙari ya gwada, da ya zo zai wata tabargaza sai ya tuno ai na karanta kuma kaza bai da kyau. Ko da ma baka koya wani ba, amma ka karanta ka ji an faɗa, sai ka ƙoƙarin dainawa, to albarka kenan. Abu na biyu, karahiyatu tazkiya, Allah kiyaye, wal madhi wat takabburi ala al khalq. Ilimi mai amfani, za ga duk mai ilimi mai amfani baya son ma a yabe shi. Tazkiya bai damu ba. Wal madh da yabo, tazkiya in an ce tazkiya tsarkakewa, a tsarkake shi, a tsarkake shi, ashe shi mai tsarki ne. To yau kan astaghfirullah, mutum za ga da kansa yake zuwa ya tsarkake kan nasa. Ni din za a cewa kaza, ni da ni ne kaza, ni nake kaza, ni duk wanda ne masa kaza ai kaza ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Alamar ilimi mai amfani shine ɗalibin ilimi na ƙwarai bai ƙoƙarin waye zake kansa, wallahi sai dai a zakka shi. Karahiyatu taskiya, Allah kiyaye. Sau da yawa an zo gurin annabi za a zakka shi, a ce faɗi abu kaza kaza, sai ce a bari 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 bari. Duk wanda ya zo zakka kansa kamar ya ɗauki wuƙa yanka kanshi ne, Allah kiyaye. Wal madh da yabo, kana so a yabe ka yanda maroƙa suke zuwa suke yaban masu kuɗi, kai ma so kake a zo a ta yaban ka. Kana neman ilimi kana son a rinka yaba ka, ko ka tura wasu ka sa su ji su yabe ka a rediyo ko su yabe ka a wani wuri, Ko ka sa ɗalibanka kullum dan su je su yabe ka. La ilaha illallah. Fa ilmuka ghairu nafi'. Su yabe ka, kada su yabe ka, duk ɗaya. Ɗabi'a ɗan adam ba ta son suka. Wannan ba za ka iya raba kanka da shi ba. Lalle ba ka son suka. Yanzu ka ga matsalar mu shine mun fi kyamar suka akan kyamar yabo. Magana ta gaskiya malam, hankalinka ya fi tashi in an soke ka, amma in an yabe ka, ka fi jin daɗi. To alamar imanin kuma ka kyamaci yaban. Malam, sai mun yi yaƙi fa a nan, wallahi sai mun yi yaƙi a nan. Kuma za ka ga wanda yake zuwa yake maka bambaɗanci ko ƙarya yake yi a gabanka, yana yabanka, yana cewa kaza kaza, ko da yana zuwa gefe zage ka, shine naka. To dole wannan sallah da azumin nafila da ibada da tsokon Allah ya gyara mana zukatan, to malam da shine za mu samu wannan. Kuma Allah Allah ga ɗalibin ilimi, dukkan lafazin da za ka yi amfani da shi a karatunka ko karantarwarka ya nuna cewa wai kai kana nuna kafi wani, ko kana nuna cewa kai mai tsarki ne ga wuri, ko kana nuna cewa kai ɗin daban kake da mutane, wallahi ka nisanci wannan. Saboda ka annaka taqta'a unuqaka bisikin ne, kamar wuka kake ɗauka kake yanka kanka. Kuma wallahi ko da Allah ya jarrabu wani an je yana irin wannan, yamdahu nafsahu wa yuzakki nafsahu, to ka tausaya mashi. Malami kullum yaban kanshi yake, yana ɗarkake kansa, yana ɗaukaka kansa, yana kambama kansa, to ka tausaya masa, ka tausaya masa. Bari mutane su yabe ka. To in sun yabe ka masu ake wai ka toshe kunne, kar kamar zaka kawo da magana. A ai malam kaza kaza, ce Allah dai rufa asiri, Allah dai yafe mana, Allah yafe mana, haka ake. Malamai suka ce idan an zo ana ce a ai wani kai ƙoƙari, ai wani, to ka rinka cewa astaghfirullah, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya mana afuwa. Sayyidina Abubakar lokacin da ya hau khalifanci suka zo aka yabe shi, kai ne wani, kai ne khalifatu rasulillah, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, annabi yana son ka, kai ne wanda annabi ya ce imanin ka yafi na kowa a duniya. Duk duniya in za a dora imanin mutanen duniya, a dora imanin ka, sai na Abubakar naka shi zai rinjaye. Sai ya fashe da kuka, ya ce Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun, ya Allah kada ka kama ni da abin da waɗannan mutane suke faɗa a kaina, Allah ka kama ni da shi. Lastu bi dhakal mawsuf, ya ce ni ba ni ba ne wanda kuka subanta, ba ni ba ne. Allahumma ighfir li ma la ya'lamun, ya Allah ka yafe mun zunubaina da nake aikata ba sani ba. Eh, a nan ido suna gani na kamar na Allah ne, amma ni na san ina da laifi a wajenka. To wannan bayan Allah kenan. Amma a zo a yabe ka, a tura ka, a daga ka, ce ai ai abin nan, kana gyara abin nan. Wanda ya zo ma in bai yabe ka sosai ba kana jin haushin sa. Shedan ya gama, ai ai karatu kaza, ai shine mai kaza, ai shine mai kaza. Ya karɓi lasfika ya busa ta, aka kabbara, ya ce mai gabatarwa Allah ya saka da alkhairi. Ai ya manta shekara kaza ma ai muna Indiya lokacin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.